Yanayi na ɗaya daga cikin mahimman abubuwa da ke shafar rayuwar ɗan Adam a doron ƙasa. A Najeriya da yawancin ƙasashen Afirka ta Yamma, akwai manyan sauye-sauyen yanayi da suka haɗa da sanyi wato hunturu, zafi, damina da kuma bazara. Lokacin damina yana ɗaya daga cikin mahimman lokuta da yake da matuƙar tasiri ga rayuwar al'umma, musamman a ɓangaren noma da sauran al'amura na yau da kullum. Sai dai a kowace shekara yanayin damina na zuwar wa wasu mutane da fargaba, yayin da ke jefa wasu cikin damuwa da zulumi sakamakon rashin sanin yadda daminar zata zo. A daminar da ta gabata an samu ibtila'in ambaliyar ruwa da kuma rushewar muhalli da gonaki, wanda yayi sanadiyyar asarar rayuka da dukiyoyi masu yawa, musamman a arewacin Najeriya. Jihar Borno na daga cikin jihohin da aka fi asara mai yawa ta dukiya da kuma rayuka, sai jihar Jigawa inda aka samu asarar amfanin gona da kuma rushewar gidaje da dama da sauran garuruwa da suka fuskanci irin wannan annoba. Ko a wannan shekara tuni hukumomi suka fara bayyana guraren da ake hasashen ibtila'in annobar ruwan zai iya shafa, kuma tuni aka fara wayar da kan al'umma game da ɗaukar matakan da suka dace domin kaucewa asarar dukiya ko kuma ta rayuka. Shin wane irin shiri kuke da shi a yankin ku domin kaucewa duk wani ƙalubalen da ruwan ka iya haifarwa?